Matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa, ko kuma in ce ita ce babban abu da ya sa 'yan Najeriya suka zaɓi wannan gwamnati, domin suna ganin cewa za a iya kawo musu ƙarshen matsalar tsaro, musamman a yankin arewa maso yamma, inda a nan ne matsalar tsaro ta yi musu kakatutu, ana kashe su da rana, ana kashe su da safe, ana kashe su da dare. Duk da na ga cewa yanzu ƙungiyoyi da dama na matasa, musamman 'yan social media da NGOs, ƙungiyoyi masu zaman kansu, sun fito suna maganganu akan a samar da tsaro a yankin arewa maso yamma. Wani abu da muka kasa ganewa shine su waɗannan mutane da muke ta kira a koda wani lokaci ba fa ta mu suke ba. Suna zuwa ne su yi abin da ya sha musu kai ko kuma abin da suke ganin cewa ya yi daidai da rayuwarsu, ba abin da ya daidai da al'ummarsu ba. Domin ku duba tsawon wani lokaci aka ɗauka ana wannan kiraye-kirayen, har yanzu babu wanda ya waiwayo. Tsawon wani lokaci muka ɗauka muna wannan kiraye-kiraye, har yanzu babu wata doka da aka yi a kai. Wani wakili ne ya taɓa zuwa ya tara al'ummar yankin shi ko gundumar shi waɗanda suke fama da wannan matsalar tsaro, ya faɗa musu matakan da suke ɗauka, ko kuma ya faɗa musu cewa irin ƙorafi-ƙorafinsu da ya kai a cikin majalisa? Wani wakili ne muke ga cewa wanda yankin shi yake fama da wannan matsalar tsaro ɗin ya tashi yana bayani, yana faɗi tashi, babu dare babu rana, kowane lokaci aka zo irin wannan magana zai yi? Wani wakili ne? To sai mu dawo mu faɗa ma kanmu gaskiya. Waɗannan wakilan da suka zuwa suna yin abin da ransu yake so ba abin da al'ummar su yake so ba, kuma su ne za a gan mu muna tallata su a kafofin sadarwa, muna ba su kariya a duk lokacin da wani ɗan adawa ya soke su, muna taya su baƙin ciki a duk lokacin da abin damuwa ya same su, kuma muna taya su farin ciki a duk lokacin da abin farin ciki ya same su. Sai mu gani cewa shin su suna taya mu duk wannan? Ko kaɗan ba su taya mu. To me ya kamata mu yi? Dole ne sai mun yi ƙoƙari matasa 'yan kishin ƙasa waɗanda suke da burin kawo tsaro da sauyi na ci gaba a wannan ƙasa sun samu sun shiga cikin majalisa. Gaskiya ni abin da nake gani, wannan ita ce hanya mafi dacewa. Domin idan ya zama cewa mu matasa mun yi iya ƙoƙarinmu domin mun ga cewa matasa 'yan uwanmu sun shiga a cikin majalisa, to a nan ne muke tunanin cewa za a iya kawo gyara, za a iya kawo sauyi. Amma waɗannan mutane da muka kira a shekara ta 2015 ba su karɓa mana ba, su ne muka sake turawa majalisa a shekara ta 2019, kuma su ne muka sake turawa a shekara ta 2023, kuma a nan gaba su ne za mu sake turawa a shekara ta 2027. To har yaushe ne za su iya kawo mana sauyi? A yau idan matashi ya samu wata ruɓaɓɓiyar jam'iyya ya fito a cikin ta ya ce zai tsaya takara, tun daga gidansu, unguwarsu, ƙauyensu, gundumarsu, zuwa ina, zuwa mataki na jiha, matasa yan uwanmu za su riƙa kallon shi su nemi shi dariya, suna wai ɗan takara ne, wai majalisa yake so ya shiga. Kuma shi da kyakkyawar niyya ya zo, a maimakon mu zo mu goya mishi baya, mu faɗa mishi tsare-tsare, mu faɗa mishi abubuwan da ya kamata idan ya je majalisa ya wakilci al'ummar da su, to kuma shi ne za mu zo muna yi wa dariya. Domin mi? Domin wanda muke goyon baya muna son shi saboda wani abu da zai bamu la yusmin wa la yughni min ju'in, mu zo muna tallata shi a kafofin sadarwa, kuma muna tunanin cewa a hakan za su iya kawo mana ci gaba, za su iya kawo mana sauyi a cikin wannan ƙasa. Ku tuna irin ɗimbin dukiyar da suka kashe a 2019 da irin ɗimbin dukiyar da suka kashe a 2023, kuma har kuke tunanin cewa, ko kuma in ce har muke tunanin cewa ba su gama fitar da wannan dukiyar tasu ba, kuma su zo su yi mana abin da ya dace ga rayuwarmu, dukiyarmu da lafiyar jikinmu. Gaskiya dole sai mun sake tunani, dole sai an zauna an san yadda za a iya yi matasa su shiga madafun iko, ofisoshi da abin da ya shafi ma'aikatan ne da abin da ya shafi harkar abin da ya shafi a wakilci. To ta nan nake tunanin cewa za mu iya samun sauyi. Amma da za mu yi zanga-zanga kusan so 1000, mu 1000 mu taru mu yi zanga-zanga so 1000, ba za ta iya kawo sauyi ba. Amma ɗan majalisa ɗaya ya tashi ya yi magana ɗaya a cikin majalisa so ɗaya, ba ma a Najeriya ba, a duk duniya za a gani, kuma za ta iya haifar da duk wani abu da baka tsammani baka tunani. A nan nake cewa waɗanda za su fita zanga-zanga ko kuma waɗanda muke wannan a kiraye-kirayen na cewa arewa mu farka, arewa mu farka, za su yi ƙoƙari Su zauna su san abin da ya kamata su tsara kafin mu tunkari zaɓe na gaba. Domin gaskiya da madafun iko ne kawai za mu iya kama al'ummar mu sauyi da kuma abubuwan da muke ganin cewa sun fi dacewa. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan akwai gyara a cikin wannan bidiyo, a gyara min. Haka ma ku kanku ina neman ku bada naku shawarwari a ƙasan comment. Insha Allah gaba ɗaya comment naku zan tattara su in yi bidiyo a kansu. A nan nake cewa assalamu alaikum.